Akwai wani malamin su da ya kira ni yake ce mun, da muke magana da shi, yake ce mun har shi ya san kansa, ai kuma kun sani ko? Ya kira ni yake ce mun wai Shehu Tijjani ya allantar da kansa a cikin Jawahirul Ma'ani. Sai nake ce masa to ina ya faɗa? Ya ce mun a'a baka ji cewa ya ce subhanaka ma azama sha'ani. Nace a'a in ba dan baka sani ba, ai kafin haifuwar Shehu Tijjani da shekara zuwa shekaru 400 aka faɗa wannan magana. Sai na ce masa shin ka san wanda ya faɗa? Ya ce mun ban sani ba. Na ce malamin ku Ibnu Qayyimil Jawziya shi ya faɗa. Ya ce aina? Na ce a cikin Tariqul Hijrataini wa Babu Sa'adataini. Sai ya ce to gashi ina da shi, ka gaya mun guri. Na ce ka buɗe guri kaza kaza, in ka buɗe ka samu sai ka yi mun magana. Ya buɗe ya samu kuma ya sake kira na muka yi magana. Yake ce mun ai labari yake ba wa mutane. Na ce to ashe ba Shehu Tijjani faɗa ba, tunda kafin haihuwansa da shekara 400 aka faɗa. To me matsayin magana a gurin shi malamin ka Ibnu Qayyim al-Jawziya? Yace a laifi ne amma an yafe musu. Nace to lokacin da ya zama to Shehu Tijjani ya faɗa shi ba yafe masa ba, shi kafiri ne. Amma da ya zama to malamin ka ne ya faɗa laifi ne kuma an yafe masa tunda ana maka wahayi. Sai kuma na sake ce masa ko mu hauro sama ne, shi ma ya ɗauko ne daga Ibnu Taymiyyah. Kuma na san Ibnu Taymiyyah ma inda ya ɗauko, amma ba zan faɗa ba. Na ce masa amma ba zan faɗa ba, na san Ibnu Taymiyyah ma inda ya ɗauko. Tsayawa zan yi akan su biyu ɗin nan, sabida me? Sabida su ne waɗanda ka yadda, ba sauran malamai ba ne. Daga nan ba su sake kira na ba. Har ma na kira shi na sake ce masa in akwai kuma wani a cikin Jawahirul Ma'ani ka faɗa mun mana in kuma sake kawo maka su a cikin littattafan. Ya kashe wayan har yanzu yau shekara 2. Ai kun san malamin nan wani dokta ne yake takama da kansa ko? Eh? To ai sai mun taka wannan certificate nasa na doctor mun taka masa, sai mun maida shi makaranta ya sake karatu. Kar su raina mana hankali.
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. To farko abu uku zan faɗa, abu uku zan faɗa kan wannan. Farko, wallahi tallahi ni ne muka yi haka da kai. Wallahi tallahi ni ne muka yi haka da kai. Wallahi tallahi ni ne muka yi haka da kai. In ba ni ne muka yi haka da kai ba, Allah ya tambaye ni a lahira akan wannan magana. Ni muka yi haka da kai. Na rasa sanin yaushe za ka daina karya. Ka saba abu ba za ka iya bari ba. Duk abun da muke yi da muke faɗi, mala'iku suna rubutawa. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Billahi allazi la ilaha ghayruhu rabbil ka'aba, ni muka yi haka da kai. Kuma ba ni na kira ka ba, ba ni na kira ka ba. Almajirinka ne ka turo ya zo da wayarsa ya kira ka, ya ce gani na zo wajen malamin zan ba shi waya, ya sai ka ce ya bani. Nan muka hada, nan muka hadu da kai a wannan waya. Kusan awa 4 muka yi, awa 4 mu tattauna, ya kase ya kara kira, awa 4 muka yi. Ban mantawa a cikin Ramadana muka yi. Ina gan wannan Ramadana za mu shiga shekara ta 4 ne, ina gani shekara ta 4 ne wannan Ramadana mun yi haka da kai. Ba ni na kira ka ba. Sannan kuma ai kafin mu zo wannan gaba na cikin Jawahirul Ma'ani, ai akwai abubuwa da muka tattauna a kansu. Me yasa baka faɗe su ba ne? Me yasa baka faɗe su ba? Abu ya kai 4 muka tattauna kafin mu zo wannan gaba. Kuma wannan gaba ba ni na kai ka ciki ba. Wallahi kai ne ka garzayo zuwa gaban, ba ni na kai ka gurin ba.
Me yasa baka fade su ba? Ni har Allah nake roko almajiranka su saki wannan audio, sun ki su saka. Wallahi sun ki su saka. Ko wanda na bawa 5,000 in zai iya kawo audio nan, wallahi na aje masa 5,000 ya kasa kawo audio. Sannan kuma maganan ni ban ce ba Shehu Tijjani ya ce wa kansa Allah Jawahir Ma'ani, ni ba haka na gaya ba. Kai ne da tafiya ta kai tafiya sai ka fusata ka fara caccakan malamai na. Sai na ce da kai a'a, mu tattauna a wannan gaba, kar ka buɗe chapter malamai. Idan ka buɗe chapter malamai ba za ka numfasa ba, wallahi haka muka yi da kai. Billahi azim malaiku su rubuta haka muka yi da kai. Kar ka buɗe chapter malamai, mu dai tattauna haka. In ka buɗe chapter malamai ba za ka numfasa ba, sai ka buɗe. Sai na ce da kai to ai a Jawahirul Ma'ani ma akwai mutanen da malaman kana suka mai da kansu alloli. Sai ka ce mun in karanta gurin. Na ce almajirin ka a lokacin yana zaune a Jawahir Ma'ani yana gefen sa, na ce masa ga Jawahir Ma'ani gefen ka, ka mika mun shi. Sai ya ɗauka, na buɗe mai guri, na ce karanto gurin, bai iya karatu ba. Na ce masa karanto ya ji daga bakin ka, bai iya karatu ba. Sai na karanto maka. Da na karanto, maimakon ka ja ka gyara ba haka ba ne, sai ka ce mu ai wannan maganar kafin a haifi Shehu Tijjani ma malamin ku Ibnul Qayyim ya faɗa. Na ce a ina ya faɗa? Sai ka ce wa cikin Tariqul Hijratayn. Na ɗauko Tariqul Hijratayn, na ce maka gashi na buɗe gurin. Sai ka ce da ni in karanto gurin. Na karanto maka. Sai na ce da na karanto sai na ce to ba gashi ba. Na ce me ba gashi ba? Wai ka ce da ni to ba gashi ba, malamin kama yana neman musu gafara, kai ba za ka neman musu gafara ba. Sai na ce da kai akan haka na ɗauko littafi? Na ɗauko littafi ne akan tabbatar da cewa shi ma Ibnul Qayyim din ya faɗa kwatan kwatan da Shehu Tijjani ya faɗa. Akan haka na ɗauko littafin. Amma sai kuma kai ka ce mu wai to ba ga malamin kan yana musu gafara ba, kai kuma kana kafirta su. Na ce shi ma Ibnul Qayyim cewa ya shatahat ne na sufaye. Ya ce idan mutum da ya faɗi wannan maganar a cikin maye ne ya faɗa, to ba magana tana da muni, sai da ne musu gafara. A cikin Madarju Salikinan ya kafirta mai wannan maganar. Na ja maka a lokacin na faɗa maka, wallahi na mun haka da kai. Ya kafirta mai wannan maganar a cikin tare Madarju Salikinan. Abu da muka yi da kai kenan. Sannan kuma da tafiyar ta kai tafiya, ni ban kai baka ce mun ba waye ko in kara maka shi ma Ibn Qayyim na san inda ya ɗauka, a wajen Ibn Taymiyyah ya ɗauka, ko in karanto maka. Ba mu yi haka da kai ba, ba mu yi haka da kai ba wallahi. Kai ne da tafiyar ta yi kamari wa kai ta yi ma zafi sanani, sai ka ce wai da ka fusata, wai ka ce wai ai Ibn Taymiyyah ba shi ya ce da kansa shi annabi ne ba. Haka ka faɗa, wallahi mala'iku sun rubuta haka ka faɗa. Sai na ce da kai a ina ya ce da kansa shi annabi ne? Sai ka faɗi littafin da duk duniya babu. A lokacin na ce da kai littafin da ka faɗa wallahi duka duniya babu. Na ce duk duniya babu littafin nan, kai ka kirkire shi. In akwai ka daga ka faɗa. Sai ka fita da wai ka ce in ka yi saka zo ka dauna ka zo na mukabala mana. Haka ka ce mun. Na ce ka manta sunana ne? Na ce fa ai ni ne Ahmad Mahmud Ahmad. Ni ne wanda ya ɗauki fefa da bayro ya rubuta yana neman mukabala akan abubuwa guda 20 da ka jera. Ka ce in akwai dan izan da ya isa ya ja akan wannan ya fito, kai ne ka faɗa ga 20 din mu zauna da kai. Akwai wani a nan Shauri North. A nan Shauri North ne ko a Fezan ne ban sani ba. Ya kira ni. Babba ne ba yaro ka ne ba, ya ce shi zai iya ya karɓi wasikar ya kai ya sa maka a hannunka. Ya zo ya karɓi wasikar ya kai ya sa hannunka a lokacin da kusan magariba dab ka kira ni da waya. Ka ce kai ne wane? Na ce ni ne. Kai ne kai akwai takardar mukawar? Na ce ni ne. Mukawar na ƙarshe ba a zauna ba. Mukawar na ƙarshe ba har yau ba a zauna ba. A cikin nace maka ai ni ne fa wannan din. Shi dai zan ce kawai kai ne in ka haifu sai kai mu reply. Kai mu reply ka rubuta ka ce ga takardar ka ya shiga hannu, ni kuma ga na mayar maka rana kaza lokaci kaza mu zauna, kai ne zaka mayar mun. Sai ka ransa a cikin ka ce wallahi gobe zaka mayar. Billahi azim haka muka yi da kai.